Masu kallon mu da sauraron mu, a madadin tashar Bandar Hausa TV, yau ma ga mu a cikin shirin namu na An Kajuwa Ne Baban Zaba. To yau ma ga mu da wani shahararren jarumin naku da kuke yawan kallon sa. Bari mu mika abin tambayar a gare shi. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To da farko za mu ji sunanka.
Eh to, sunana amma dai an fi kira na da Ali Dawayya.
Alhamdulillah. Ko me ya baka sha'awa ka shigo harkar fim?
Eh to, gaskiya dai na shigo ta ne a matsayin sana'a. Na shigo ta ne a matsayin yadda mutum zai je buɗe shago ya zauna a matsayin ya zo kasuwa, haka ni ma na zo.
To ko da wani fim ka fara yin sana'an nan?
Eh to, na fara fim ɗin da na fara yi a rayuwata shine Zubaida. Wani fim ɗin marigayi Ahmad S. Nuhu shine farkon fim ɗina.
A wani mataki ka fito a fim ɗin?
Eh to, duk mutumin da ya fito a harkar fim a farko yana farawa daga mataki ne wanda za ka ga kamar wakafa haka. Ya zo ne ya sayi wani abu a wurina a shago, ya siyo wa budurwarsa, to a nan na fara.
Allah Allah ji ƙari. To me baka sha'awa kai wani fim Sai Na Ga Ali?
Eh to, ni a wajen Ali Nuhu nake, kuma gidanmu ɗaya da shi da marigayi Ahmad S. Nuhu duk gida ɗaya. Nakan ga yawanci mutane da suke sintiri akan zuwa neman Ali a matsayinsa na jarumi, kamar maƙotan mu Nijar, garuruwa dai na kuma cikin gida haka. In ga wannan ya zo da matsalarsa, wannan ya zo, to shine na ga me ya kamata a ce in yi, wanne labari ne da zai zama reality, shine na creating ɗin fim ɗin Sai Na Ga Ali.
Ali, wanne kuma ka kuma shiryawa?
Eh to, aƙalla a ya kai kusan 25. Don last film ɗina da na yi shine wani fim mai suna Baƙauye. Shine last film ɗina gaskiya. Daga shi ban sake shirya wani sabo ba.
A Baƙauye.
Da leading role ɗin fim ɗin, ni ne na ja fim ɗin, kuma duk wanda dai ya fito a fim ɗin ni ya rako gaskiya.
Gaskiya ne, gaskiya ne. To yanzu a cikin mata, ka san kowa yana da ra'ayin yana so ya acting da wata, ko kuma yana so in an haɗa shi da waccan abun nasu zai tafi daidai da daidai. A mata wacce ka fi so a haɗa ka da ita?
Wanda muka fara fim da su a farko yanzu mafi yawanci duk babu kowa, ɗaiɗaiku ne. Sai dai yanzu su wanda ma matan suke cikin harkar fim ɗin sai dai su ce suna sha'awar su yi fim da ni.
Allah yanzu kai ma ka zama babba gaskiya.
Saboda ni yanzu yawwa.
To a maza fa?
Eh to, a maza gaskiya dai ni bani da wanda nake gani ko kuma nake sha'awar in yi fim da su kamar wayan 'yan gidanmu, musamman ma mai gidana Ali Nuhu yana ɗaya daga cikin wanda nake son in ga na fito mun yi acting da shi, saboda ina ƙara ƙwarewa da wani abun da ban san shi ba.
Gaskiya. To yanzu a cikin role ɗin da kake yi, wani role ya fi burge ka wanda da ka ji an ce za ka yi shi, kai ko kawai za ma ka riga kowa zuwa gurin saboda jin daɗinsa?
Eh to, gaskiya ni dai yanzu babu wani role da ba zan iya ba ko kuma zai gagare ni, sai dai in dai ba a kawo min shi ba. Amma kowane role tun daga lokacin da na fara fim har zuwa yanzu ba ma irin role ɗin da ban yi ba. Na yi soyayya, na yi negative, na yi barkwanci, babu ma irin wanda ban yi ba gaskiya.
Ka ce dai yanzu kenan ko da ga basa ko da kida ma na bas ma wannan kai ai jiki ne. To yanzu za ka iya fitowa haka a role ɗin ɗan Daudu kuma?
Eh to, gaskiya shine role ɗin da ban taɓa yi ba, amma kuma da a ce role ɗin ya zo in na ga me wanda zai ilimantar ne, ba wai kawai za a yi shi ba ne don jin daɗi, zan iya yi. Amma in dai zai ilimantar to zan yi, amma in dai ba zai ilimantar ba gaskiya ba zan yi ba, saboda shi kaɗai ne role ɗin ma da ban yi ba.
Gaba ɗaya. To fa kun ji masu kallon mu da sauraron mu. Duka wannan abu yanzu role ne kawai na ɗan Daudu bai yi ba. To amma ba mamaki nan gaban idan ya samu daidai da wanda yake so ɗin ya yi, ko kuma wanda shi zai faranta muku, to insha Allahu zai yi shi nan ba da daɗewa ba. To yanzu meye burinka kuma a cikin wannan masana'anta?
Mu zauna lafiya, mu so junanmu, a ce mu kai matakin da ba a taɓa kaiwa ba a duniya, ko kuma mu yi gogayya da mutanen da suka fi mu, shine burina.
Alhamdulillah. Yanzu a cikin wannan masana'anta taka, kamar da wani gari da wani gari ka je su wanda aka yi ma kyauta ka ji daɗinta?
Ina yawan zuwa garuruwa, kuma gaskiya dai kyaututtuka ina samu ban ma san adadinsu ba, kuma har yanzu ma ina samu, saboda abu ne wanda ba za ka iya riƙewa ba, saboda duk mutumin da zai ma zai zo ne a matsayinsa na masoyi kuma ya ma wannan kyautar tsakani da Allah.
Gaskiya ne. To yanzu wani wanda da ka je wannan aiki a wannan garin ka ji kamar ma da ba ka je shi ba?
Eh, ni ban taɓa yin regret ba akan sana'ata.
Saboda duk inda na je dama ni na yarda da cewa zan je. Saboda ni a rayuwata ina da tsari. In dai abu bai mun ba, duk girmansa duk ƙanƙantarsa ba zan yi ba. Kuma in dai abu ya mun, duk ƙanƙantarsa zan yi ko kuma duk girmansa zan yi. Shi yasa nake zaune lafiya.
Na rayuwa, kana da aure kai ma ko har yanzu kamar sauran ne?
A ina da aure.
To alhamdulillah. To za ka daɗa kenan ko dai ana nan tukun?
Eh to gaskiya dai aure lokaci ne. Yadda ban san lokacin da ya zo mun bakatatan ba, haka ƙarin ma ban san lokacin da zai zo mun ba.
Gaskiya. To in ya zo a 'yan fim ɗin za ka laluba ko kuwa dai sai a
Eh to shi aure zuwa yake, ko a ciki ko a waje ko a maƙota ko a gida ko a abin, duk inda ya zo kai dai ji Allah ya baka mai albarka.
Gaskiya ne. To alhamdulillah. To yanzu fim ɗinka na Baƙauye ka ce shi ne na ƙarshe. To nan gaba za ka kuma shirya wani kenan wanda za a masu kallon ka da sauraron za su kuma tarasa?
Eh to gaskiya dai yanzu akwai script guda Gantali, sannan akwai na fim Musa Lele. Yawwa, to su ne yanzu last a ƙasa dai wanda nake da tunanin yin sun Allah da Disamba.
Kuma duk kai ne a ciki.
Eh, duk ni ne a ciki.
To a tashoshi da yanzu ake ta buɗewa na YouTube, wannan tashar ko kuwa dai da saura?
A ina da ita, sunan tashar Ali Dawayya.
Ali Dawayya.
Eh.
Yanzu da masu kallo sun rubuta Ali Dawayya za su ga shirye-shiryenka.
Eh, za su gani.
To a ciki kana haɗa da waƙoƙi ne ko kuwa iya acting ɗin kawai ake yi?
Eh to gaskiya dai ina yi iya acting, sannan kuma kamar irin colleague ɗina wanda na ga bai da ƙarfi haka a matsayinsa na sabon fitowa, zan yi ƙoƙari in tallata shi a channel ɗina saboda shi ma ya bunƙasa don ya zama wata rana wani abu.
Gaskiya. To a cikin Baƙauye ka yi mataki har guda biyu. Ko za ka iya gwada masu kallon ka ɓangaren can na dabar?
Eh to ka san shi labari rikida mutum yake. Daga lokacin da aka kawo ma script, idan ya kasance double role, to kai a matsayinka na actor kai za ka yi balance ɗin shi. Yawwa, yadda za ka yi balance duk role ɗin da ka tafi ɓangaren, to ya kasance ka yi shi kamar dama a wajen kake.
Za ka iya.
Ya kasance in ɓangaren daba ne, duk inda aka zo a ce bismillah aka kuma ka yi hoɓɓasa.
Gaskiya.
Yanzu haka akwai wani fim da na yi na daba, ina tunanin sunan fim dan ban taɓa yin role ɗin da nake so na daba sama da wannan ba. Fim ɗin kamfanin Abnur ne. Yawwa.
Yanzu bayan waɗannan kuma tun da gashi yanzu ka faɗi fina-finai har guda biyu da aka kuma shiryawa. To alhamdulillah, to shi ma a cikin wannan da aka shirya shi ma na ƙauye ne ko na birni ne?
Yake Musa Lele shi na ƙauye ne, shi kuma Murja Gantali shi kuma na birni ne. Akan irin yanayin orientation ɗin da ake ciki na yanzu ne wanda za ka ga iyaye sun sakarwa da mace ragamar komai na gida. To shi ne akan irin wannan matsalolin.
To Allah ya ba da sa'a, kuma muna ci gaba da sauraro. To masu kallon mu da sauraron mu, a madadin tashar Bandar Hausa TV muke kawo muku ƙarshen wannan hira tamu, za kuma ku yi sallama da baƙon namu.
Assalamu alaikum masoya. Ni masoyinku ne. Ina buƙatar ku ci gaba da kallon wannan tasha mai suna Bandar TV. Tasha ce wacce za ta kawo muku ci gaba da abubuwan ma da ba ku sani ba a cikin harkar fim. Ina buƙatar ni na zan kasance muku mai faɗa muku, ku kuma ku kasance masu faɗa wa 'yan uwanku. Ma'ana one to tell ten, ten to tell others. Na gode.
Allah sarki, Bandar Hausa TV kenan.
Godiya nake.
Fatan alheri jama'a.
One to tell.